Assalamu alaikum jama'a, barkanmu da warhaka, barkanmu da zuwa wannan channel namu mai albarka na Techy Abba. Kamin dai mu je kan abin da ya kama wannan bidiyo shine, da Allah a kasan bidiyon naka ga wata alamar ja, wata rubutu ta alamar subscribe, da Allah sai ka danna a kanta. So kana danna a kanta za ka ga ta dawo baka, sai ka bar ta haka, sannan kuma ka yi liking na bidiyon da gaske idan bidiyon nan ta burge ka. So bidiyon da za mu yi muku magana akai yau shine wata sabuwar hanya da zaka rage shan datar WhatsApp ɗinka. Misali, mutane da yawa suna yawan complain WhatsApp nasu tana yawan shan data a wayarsu, tana yawan shanye musu data. So dalilin wannan shanye musu data da WhatsApp ɗin take yi shine zaka ga mutum yana group da yawa a WhatsApp. So yana group da yawa a WhatsApp, sannan kuma duk group ɗin ana tura messages, ana tura saƙonni, ana tura mana voice message, ana tura bidiyoyi da hotuna da sauransu. So wayannan bidiyoyi da hotuna da ake tura suna downloading na kansu ne a take ba tare da kayi sani ba. So hanyar da zamu nuna muku a wannan bidiyo shine hanyar da zaka bi ka kashe wannan abu, sai wanda hoton da kake so zaka ɗauko shi, ko kuma audio da kake so zaka yi downloading nasa, ko kuma bidiyo idan aka tura maka. Ba tare da ɓata lokaci ba, bari mu je cikin bidiyon namu.
A wannan bidiyo namu, kamar yadda muka faɗa, za mu nuna maka ne yadda zaka kula da WhatsApp naka ta rage maka shan data. So ba tare da ɓata lokaci ba, ina tunanin kamar kana da WhatsApp akan wayarka tun da ka shiga wannan bidiyo. So kai sai yanzu sai mu je mu buɗe kan WhatsApp namu kamar haka. Ga nan tawa, sai in buɗe akan ta. So ina buɗe kan WhatsApp na kamar haka, zaka ga WhatsApp ɗin ta fito kamar haka. To a saman nan zaka ga wani abu ɗigo-ɗigo kamar guda uku a gefen nan, ga su nan, sai ka zo ka danna akan su. So kai sai kana danna kansu, sai ka danna abu na ƙarshe, ma'ana settings. So nan gurin za mu shiga gurare guda biyu domin mu yi wannan abu da muke so mu yi. Abu guri na fari a nan shine sai mu shiga gurin chat na. So idan muka shiga gurin chat, za mu zo kan abu na fari a nan, shine abu na ƙarshe da yake nan kenan, na ƙasan nan kusa da na ƙarshe, to chat backup. So sai mu danna kan chat backup, sai mu zo mu danna akan abu na farko da yake ƙasa, sannan shine wannan backup for Google Assistant, kana for Google Drive. So yanzu daga nan sai ka zo ka danna akan na farko ka sashi never, sannan kuma sai ka zo kan na ƙarshe, sai ka zo ka kulle shi kamar haka, ka cire shi. So wannan shine tsari na farko kenan a wannan hanya da zamu nuna maka wadda zai rage maka shan data. So wannan abu da muka yanzu shine zai rage zuwa WhatsApp naka ya ringa zuwa yana storing kuma yana updating na information naka akan Google Drive naka. Sai yanzu kai sai daga nan sai mu koma baya. Idan muka koma baya, sai mu sake komawa baya, mu zo kan gurin data and usage, ma'ana guri na biyu kenan kamin ƙarshe, abu na biyu kamin ƙarshe, sai ka danna kan shi. So kai sai muna zuwa daga nan, abun da za mu fara yi a nan shine za mu zo mu guri na abu na farko a nan, media and auto download, sai mu danna kan na farko, sai mu saka hoto kawai so muke so idan aka sa shi yayi downloading. Sannan kuma abu na biyu sai mu zo mu ce when wifi is connected all media. Sannan kuma abu na ƙarshe sai mu bar shi a empty haka. So wannan abu na farko maganar da yake a nan ne, idan har kana aiki da datar wayarka ne, ba kowane hoto da bidiyo da kuma a audio ne da aka tura maka a WhatsApp naka zai yi downloading na kansa ba, babu, sai wanda kake buƙata sai ka danna sai ka yi downloading nashi. So idan kuma WhatsApp naka tana kan aiki ne da WiFi, ma'ana an kunna ma hotspot ko an kunna ma WiFi ka je wani guri kamar haka, so sai ka danna kan shi ka zaɓa komai, duk wani message da aka tura ma sai downloading, saboda WiFi inda ma ba naka ba ne, ko wani shago ne ka je ko ma'aikata ka je ka samu akwai WiFi a wannan guri, sai ka aiki da shi kamar haka. So sai ka danna kan OK, sannan kuma sai ka zo kan na ƙasa sai ka cire komai. In ma ka samu abu kamar haka a gurin, sai ka cire shi, sai ka danna kan OK. Sannan sai ka zo na ƙarshe kuma low data usage, sai ka danna akan shi, kana danna akan shi call settings. So wannan shi kuma gurin idan kana yin WhatsApp call ne. So wannan bare ci maka data sosai ba gurin yin WhatsApp call, zai maka low data usage, ma'ana zai rage maka yanayin shan data da yake idan kana call. So ina fata wannan bidiyon ta burge ka, sannan kuma da Allah za ka mana like na bidiyon nan, kai share nashi da yan uwa da abokan arziki.